Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data. Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa sabanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufai da yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufai da yogurt strawberry, ba ni Rufai da yogurt banana, ba ni Rufai da yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufai da yogurt normal. Ba ni Rufai da yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufai da yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufai da bread.
An samu.
Ba ni Rufai da pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki al'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufai da fruit pieces da Rufai da thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku. Wanne ne wannan? Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
A shekarar da ta gabata, na yi yaƙi da duhun kai. Wannan ne dalilin da yasa na mai da hankali akan makarantu, inganta su da kuma abubuwan da suka shafi ilimi. Wannan shekara kuma ina so in mai da hankali akan yaƙi da duhun dare.
Yawwa, dama shawarar da nake so in bayar kenan. Akasarin masu ayyukan miyagun laifuffuka sun fi aikatawa cikin duhun dare.
To in dai kuwa haka ne, samar da wuta da fitilu a inda suka dace wa Excellency yana taimakawa sosai wajen raya gari da kuma kawo tsaro a garin.
Na yarda da haka. Abin da ya bani sha'awa shine yadda jihar Niger da Borno suka kawar da abubuwa da dama na matsaloli sakamakon kawar da duhun dare.
Babban abin sha'awa ma kuma shine duka waɗannan jihohi guda biyu suna aiki ne da kamfanin nan na samar da energy na M Shawis Multi-Synergy Limited, kuma ina da contact da su.
Suna distributing transformers da kuma solar a duk inda aka buƙata a faɗin ƙasar nan. Daga an musu magana to matsalar ta kau.
A ina suke?
Eh, suna da office a Kano a number 204 a nan a Club Road, suna da branch kuma a Maiduguri a Baga Road.
Da ma State Mechanical Workshop da ke Niger State, akwai kuma a Abuja a Prince and Princess Junction da ke kusa da Irin.
M Shawis Multi Synergy Limited suna samuwa a lambobin waya kamar haka.
Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda,
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda,
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
Jamiluna Jamilun Jidda ni matar ka ce, ban san rabuwa da kai, ban so kai mini kishiya.
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
Ni matar ka ce, Jamilu, ni san ka nake, ni ɗaya ta ka ce, Jamilu, ni za ka riƙe, da ma za ka tausaya, ban so kai mini kishiya.
Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda.
Jamiluna Jamilin Jidda ni matar ka ce, ban san rabuwa da kai, ban so kai mini kishiya.
Fatima, babu abin da yafiya baya wankewa. Yafiya siffa ce ta Ubangiji. Sannan Allah yana son mutum mai yafe ma duk wani wanda ya masa laifi. Don Allah Fatima, ki daure ki yafe ma Umma da 'yan uwana. Tun da nake a duniya ban taɓa ganin nadama da tuba ba irin wanda Umma ta yi. Fatima, wallahi idan baki koma gidana ba, Umma za ta iya rasa ranta.
Ai na riga na yafe wa umman naka, Nasir. Kawai dai dalilin da yasa ba zan koma cikin gidanka ba shine idan na dawo gidanka kullum zan dinga ganin Umma, Ikilima da kuma Atika. Sannan kuma duk sanda na gansu sai na tuna da irin ukubar da suka sani a lokacin da nake gidanka. To ka gani kenan idan zan dinga ganin su in dinga tunawa, kullum raina zai dinga sosuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aminu alaikum salam. Malam Jamilu, sane da zuwa.
Ya sane dai.
Hala ba a gaya maka ina tare da bako ba ne. Wannan shi ne Nasir, tsohon
Tsohon mijinki ba? Kwarai an sanar da ni. Shi yasa ma na nemi izini a gurin malam domin in shigo mu yi magana da shi.
To, kai awa kuma?
Ni a wanda yake ƙaunar ya ga rayuwar Fatima ya inganta, sannan kuma ta kasance cikin farin ciki, ba ta sake komawa cikin baƙin ciki irin wanda ta shiga a baya ba.
To ai ni duk duniya na fi kowa son rayuwar Fatima ta kasance cikin farin ciki da walwala, saboda kai baka san komai akan rayuwar Fatima ba.
Ni na san komai kuwa akan rayuwarta. A cikin abin da na sani har da irin kunci da ukuba da zuri'ar ka suka saka ta a ciki. Suka wulaƙanta ta, suka mai da ita tamkar dabba suna janta a ƙasa. Babu irin wulaƙancin da ba su yi mata ba. Ni na yi tunanin ma idan da ka san ya kamata da kunya, bai kamata ma a ce ka sake dawowa wai kana buƙatar ta sake koma irin wannan gidan naka ba.
Kai, kar ka sake ka ɓata min rai. Ka san halin da na shiga a lokacin da abin nan ya faru? Wai kai har gani kake kafi ni damuwa da rayuwar Fatima? To ni a duniya akwai wanda ya kai ni son Fatima ta kasance cikin walwala da kwanciyar hankali?
Ai ko babu abin da Fatima ta gani a wurin ka face baƙin ciki da tashin hankali.
Jamilu.
Da Allah ya ƙyale shi. Kyale shi da Allah, who are you? Me ka sani a rayuwarta? Waye kai? Menene dangantakarka da ita? Me ka sani game da rayuwar Fatima da irin wahalar da ta sha a rayuwarta kai?
Oh my God. Mama, dan Allah ke ki zo ki je ki musu magana.
Suwaye?
Nasir ne da Jamilu suna ta exchanging words and they look very angry.
But why? Akan me?
Saboda ni.
Aminu, zo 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 zo. Maza je ka kira mu malam a ƙofar gida. Maza je. Yawa, ke kuma je ki ciki ki same su.
A'a, ai ba za a bata ta je ita kaɗai ba, duk mu je kawai.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta makale, ta ki aiki. Haka take mu, wani lokaci ta makale, wani lokaci ta ƙi ma baki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Ko me ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita, ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Algazar Ventures, ku zo mu
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazar.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwatuwar da ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Welcome to Al Umnaj International School Boarding Section, where knowledge becomes your most beautiful ornament. Located in the heart of Tudun Yola, Kano State, our boarding facility offers young girls a nurturing home away from home. At Al Umnaj International School Boarding, we're nurturing Allah conscious, confident young women by providing the guidance and support needed to thrive academically, spiritually, and socially. Our
Wato baban Jamilu na yi masa matuƙar sani, domin mun zauna da shi a gaban wani malami mun yi karatu. Mutum ne jajirtacce mai hazaƙa wajen yawon da'awa.
Allah sarki.
Eh, sosai.
Wato ai malam, a daman da wuya ga an haɗa mutum komai da komai. Ai shi Jamilu wato ya samu uba nagartaccen uba na buga a ko'ina, amma sarki dai Jamilu.
Dakata, dakata.
To.
Dakata. Ban tambaye ka ka gaya min sirrinsa ba, wa kake?
Alkasim, Alkasim nake.
Alkasim. Yawwa.
To shikenan.
Assalamu alaikum.
Salam.
Malam, wai mama tana ma magana.
Kai, ya kai na ga ka zo haka a firgice?
Malam, bakin nan ne suke faɗa.
Faɗa?
Baki suke faɗa?
Subhanallah.
Baki Jamila cikin ake faɗa? Ana ina zuwa.
Ni na rasa gane dalilin da yasa kake ta da wani jijiyoyin wuya. Kai ba ɗan uwan Fatima ba. Ko gari ɗaya ba ku haɗa kai da ita ba. In ma kusanci ne, ni na fi ka kusanci fa da ita, saboda ni na taɓa aurenta.
A hakan kuma ka zuba ido aka yi ta azabtar da ita. Ana janta a ƙasa kamar wata dabba. Wannan shine soyayya? Ina soyayyar take a nan gurin?
Kai! Haba! Stop!
Jamilu, dan Allah ku yi haƙuri. Nasir, kai ma haka.
A maganar ci gaskiya ce. Maganar gaskiya.
Lafiya dai, Jamilu yaya? Me yake faruwa?
Malam Jamilu, me yake faruwa? Sai da na ce maka ka bari ya fito kai ka shigo. Sai ka ce min idan ka shigo ba za a samu matsala ba. To gashi ka shigo cikin gidan an samu matsala da hayaniya.
Ya ba matsala ba ce malam. Abin ne idan ka duba al'amarin akwai ɗan rainin hankali a ciki. Idan na tuna irin halin da Fatima ta shiga a gidan wannan bawan Allah, sai in ji gaba ɗaya abin baya min daɗi, hankali na yana tashi a kai. Sannan kuma wai saboda rashin imani mutumin ne ya zo ya ce ta sake koma gidan.
Kuma insha Allah kai dai baka isa ka hana ba, saboda kai ba komai ba ne a wurinta. Wai malam, wai wannan wai dan uwanku ne ko dan uwan Fatima ne?
Wannan da kake gani ya ba da gudunmawa a kan rayuwar Fatima. Ya tallafe ta. Kamar yadda kai ma ka shigo ka ba da gudunmawa a kan rayuwar Fatima da zuciya ta gaskiya da niyya ta alheri. Yanzu abin da nake so da ku, da Allah ku zauna gaba ɗaya ku fahimci juna.
Sanar zuwa Uncle.
Yauwa Aminu. Yau baki muka yi ne a gidan ne, na ga motoci da yawa.
Eh kawo, samarin Fatima ne.
Samari ko saurayi?
Samari dai duka ma suna tare da ita.
To an taɓa zuwa ne samari guda biyu su zo zance kuma su yi hira tare? Ba sai ɗaya ya gama ba tukuna ɗaya yake.
Yawa la kawo ma yanzu ma faɗa suke a ciki.
Faɗa?
Faɗa suke yanzu ma baba ya je raba su.
Ikon Allah, to bari ni ma in je raba faɗan ni ma domin in samu lada.
Abin farin cikin, abin murna tare da ni shine dukkaninku kuna yin faɗa ne akan kare mutuncin Fatima da kuma son tabbatar da farin ciki a cikin zuciyarta. To amma sai nake gani bai kamata ba a ce don buƙatar tabbatar da farin ciki a cikin zuciyar Fatima cikin ku a ce wani ya saba wa wani. Wannan ba daidai ba ne.
To ai shine na gani malam. Aure ya zo nema, ni kuma so nake na dawo da aure na. Ya kamata a bar kowa ya kawo hujjojinsa da gaskiyarsa. Ya so sai a barta da ita kuma ta zaɓar wanda take so da kanta.
Anan ai ko da ni ba zan auri Fatima ba, to ba fa zan taɓa bari ta koma gidanka ba.
Kai awa, eh sai ka dinga yin magana kamar kai wani danginta ne. Who are you?
Ai ni na ma fi danginta. Kuma ko da ba ni da wani alaƙa da ita ban ma san ta ba, amma dai ba zan bari mutum irin kai sake auren ta ba.
To da Allah gaskiya ba ka yi kamata abin nan ya kasance ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya malai na wuni.
A lafiya.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
A yanzu na zo na tsaya a ƙofar gida sai Aminu yake faɗa min cewa wai ana ɗan rigima a cikin gida.
A'a ba rigima ba ce. Ana tattaunawa ne kan wani abun alheri. Saboda yana da kyau kai ma ka zauna a yi da kai.
Shi ma kuma?
Ai shi wannan ƙanina ne. Sunansa Adnan.
To.
Barka da na gajiya.
Yawa barka ne.
Barka da.
Hello.
Hello ya Jamilu.
Ko kai me kake ne Haidar? Lafiya?
Dan Allah kai maza ka zo ka babban asibiti. Abba ne ba shi da lafiya, jikin shi yana ta zubar da jini kuma mu ma duka haka muna babban asibiti. Dan Allah ya ji ya Jamilu. To.
Me faru? Abba ne ba lafiya. Ba lafiya?
A me ya samu shi kuma?
Wai sun je wani ƙauye da awa. Tashi mu je, tashi mu je, mu je.
To Allah ya ba shi lafiya.
To Allah ya sauka masa, Allah ya yi masa.
Amin amin.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data muni na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai duniya.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa safanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Akwai abu guda da idan ya gyaru babu mai amfaninsa, idan kuma ya ɓaci ya fi komai haɗari.
Menene wannan abu?
Ruwa. Gabaki ɗaya ruwan yankin nan ba shi da daɗin ɗanɗano, ba shi da daɗin aiki.
Bari kira dan masani.
Ka nemi kamfanin Zahako Poly Product and Water Treatment Equipment. Su ke da filter machine wanda yake kawar da duk wasu abubuwan da suke gurɓata ruwa wanda ido baya iya gani.
Zako shine kamfanin da na ji kamfanonuwan ruwa da matan da suke amfani da shi a cikin gida suke cewa da filter machine ɗinsa suke amfani. Wadda ke tace ruwa komai zartsansa ya koma mai daɗi kamar ruwan roba, a sha don lafiyar iyali. Ya gyara miki girki, sannan in kayi wanka ya gyara maka fata.
Ba filta mashin kaɗai ba. Kamfanin Zako suna sai da injinan buga ruwan roba da na leda. Sannan suna yin ledar fiya wota kowane iri, inda harkar samar da kilin mota ce, to daga Zako an gama.
Kamfanin Zako na nan a number 4 Zoo Block kan titin Zoo Road, birnin Kano. Ko a same mu a lambobi kamar haka.
Kai, ni abin nan na bani mamaki. Wai ita wannan me take takama da shi? Duk wani faka na social media ta fi mu likes, ta fi mu followers. Gaskiya ƙawaye na, ina son in san sirrin nan yau. Daidai gwargwado muna wanka muna kyau. Wai menene sirrin yarinyar nan ne wai?
Ni kaina abin nan yana damuna. Duk a cikin ƙawayenmu, hotunan ta ne kawai abin burgewa. Shi yasa tafi mu samun followers da likers.
Ashe kuma abun yana damun ku kenan. To amma wai menene sirrin nata?
Ba komai ba ne sirrin ƙawayena da ya wuce Khalifa Photography. A nan ake gwangwaje ni da hotuna na alfarma. Kunga, ku tashi mu je kuma in kai ku domin ku huce takaicin wannan gulman likers da followers da kuke ta yi.
Da gaske?
Ƙwarai kuwa. A Khalifa Photography nake samun ingantattun hotuna, sannan na tashi kan ƙawayena kuma na burge mabiyana a dukkan social media handles ɗina. Khalifa Photography shine zaɓinmu.
Za ku iya samun mu a SMC Quarters Unguwan Dosa ko kuma namban mu kamar haka.
What is happening here? Haba jama'a, wannan abun da kuke ba daidai ba ne, sannan ba soyayya ba ne. Kun zo kun cika a nan wajen, sannan mutumin yana fama da jinya, shi ya san me yake ji. Sannan kun tattoshe duk windunan nan, kun gagara bashi iskan da zai shaƙa. Haba da Allah.
Malam, Ubangiji Allah ya baka lafiya.
Madalla.
A cikin ku wane ne zai zauna da patient ɗin?
Ni ne, sai kuma ɗan uwana Nasir, sai Abu Darda.
No, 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 no. I cannot allow you to stay here, all of you. Kuna ji? Mutum ɗaya muke buƙata wanda zai zauna da shi ya lura da shi. The rest can go out.
Da kai da Abu Darda sai ku je gida, ku bar Haidar a nan.
Shikenan malam. Allah Ubangiji ya baka lafiya.
Allah ya albarka.
Allah ya baka lafiya malam.
Nasir, a je gida ko?
Allah ya baka lafiya ya sha.
Amin.
Allah ya baka lafiya.
Amin.
Allah ya baka lafiya.
To madalla, na gode, na gode, na gode, na gode.
Maya condition ɗin jikin shi?
Yaya jikin Malam din?
Jikin malam da sauƙi, alhamdulillah.
Kai. Haba, ba mu ji daɗin wannan abun da ya faru ba fa. Amma ka yaro nashi ne ko?
Eh, haka.
Ka ba wa baba haƙuri. Za mu kamo duk waɗanda suka yi wannan barna, ba za mu bar su ba. Za mu kamo su dukansu.
Dole ne fa, za mu kai su ga 'yan sanda.
Ai ko ku ba ku kama su ba, dole ne a kama su a yi musu hukunci insha Allahu.
A'a, kaga Abu Darda. Wannan magana kai shiru. Tukuna ina ga zai fi kyau mu jira mu ga Abba ya samu lafiya.
Ba matsala.
Me ma suna?
Rumbun hasi.
Rumbun hasi.
Eh, rumbun hasi.
Kai fa?
Jaba.
Ok, to za ku iya tafiya, mun gode da abin da kuka mana. Kuka ɗauko malam kuka kawo shi asibiti. Allah ya saka da alheri.
Amma za mu dawo gobe, za mu dawo gobe fa ko su Jaba?
Dole ai mu dawo, sabida za mu dawo tare da mai gari namu, sabida ya ji labari, ya ji abun ya yi masa zafi a zuciya fa. Na ji an ce ya sanar cewa a kama su Beguwa da Funkaso.
Ok, to za ku iya tafiya. Ga wannan kwa shiga mota.
Mun gode fa, mun gode fa.
Allah taimaka. Mun gode, Allah ya saka da ƙoƙari. Allah ya saka.
Ma, ai na aka yi abin, amma dai ba su kashe shi ba dai ko?
Dan Allah dan Annabi Farida, ku ƙyale ni. Ku bar ni nima in ji da abin da yake damuna mana.
Umma, za mu bi ki.
Kuna ji Haidar ya ce malam ya kori kowa. Ku bari ni in je tukunna, in ya so in na da daga baya kwaje.
Gaskiya Umma, sai dai ki haƙuri dan sai mun je, sai dai mu dawo.
What? No, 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 this is not possible. This is not true. This must be a lie.
Prof, me ya faru?
Sheikh.
What really happened to him?
Gashi nan dai wai ko sun je wai what do you call it, evangelism ɗin nan da ake zuwa yi? Ke yi.
Da'wa?
Yawwa, da'awa. Yeah, so a nan ne. You know what? I have to go to the hospital right now and then confirm wani abun because it's not confirmed yet.
Yeah. Mommy, is he alive?
I'm not sure. So let me just go and confirm. Sure.
I just hope he is.
Jidda, Jidda, wake up. Oh, ashe ma baba ce kike ba. Baban Jamilu ne.
Me ya faru da shi?
Ba shi da lafiya. Yana asibiti. Ki duba Facebook account ɗinki ko ki kira Jamilu ki ji me ke faruwa. Hoton shi shike yawo a media baki ɗaya. Fuskar shi jini, jikin shi duk jini, ban san, I don't know what's happening.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi ya sani?
Eh, shi ma turo mishi akai, shi ya nuna mana.
Ina daɗi yake?
Yana ƙasa, amma yanzu zai tafi hospital. Ina zaki? Jidda! Jidda!
Dad, dan Allah ka tafi da ni nima in ga halin da Abba yake ciki.
Wa ya gaya miki?
Hamida ce.
Please.
Daughter, look, stop getting worried. Ko ni ne ban da lafiyar nan sai haka. Kin gane ai.
Dad, wallahi Abba yana da kirki sosai fiye da yadda kake tunani. Kuma yana so na.
Yana da kirki sosai. Ko? Okay. Wato ni ban da kirki kenan ko me?
No, ni ba haka nake nufi. Dad, wasu lokutan fa haka kawai zaka ga ya ɗau waya ya kira ni ya ji ina lafiya, ko kuma ma ya tako kafa ya zo gidan. Ya dinga mana nasiha ni da Jamilu akan abubuwan rayuwa. Kuma wasu lokuta ma sai ka ga daga gida ya aiko min Zamzam da dabino da abubuwan ci dai haka.
Duk wani abun da kike mentioning, they are not even more than 5,000. Amma ki dubi irin ice cream, shawarma, chocolates da sauransu da ke kawo miki, ba su fi 50,000 ba. Amma shi nashi kike kallo, ni wannan duk nawa ke kallo?
No, Dad, ni fa ba haka nake nufi ba. Kawai dai ina gaya maka kirkinsa.
Okay, fiye da ni ko?
No, ni ba haka nake nufi ba.
As well, whatever it is dai, bari dai mu je mu duba jikinsa, Allah dai ya bashi lafiya kawai, because I was surprised da na ga hotunan da aka turo mu. I was really shocked. Can't imagine how human beings will treat a fellow human being in that manner. It's not done. That's very barbaric.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya?
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data?
Mhm.
Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla ai ne.
Ni da iyalina Creamy Chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Wannan kamfanin na Mira B Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna na gyaran matsalolin mata. Matan da suke fama da matsalar sanyi mai saka ƙaiƙayi, fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ina kuma matan da suke fama da rikicewa al'ada ko kuma jin zafi a yayin mu'amala aure. Akwai kuma matan da zaka ga da zarar sun yi wanka za su dinga jin ƙaiƙayi a jikinsu. To duka waɗannan matsalolin sanyi ne. Mirabi Herbs ba iya magungunan sanyi kawai muka tsaya ba. Mun zo muku da ingantattun magunguna na gyaran mata kamar maganin gyaran breast. Ina matan da suka haihu breast ɗinsu ya lalace suke buƙatar su gyara breast ɗinsu. Mun zo muku da ingantaccen maganin gyaran breast. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin gyaran hips, kuma mun zo muku da tsaraba na maganin gyaran hips. Ina matan da rama ya musu yawa suke buƙatar su cicciko.
Kuma mun zo muku da ingantaccen magani na ƙara ƙiba. Ina kuma wanda tumbi ya musu yawa ya kuma ɓoye musu shaffinsu suke buƙatar su zazzage wannan tumbin. Mun zo muku da ingantaccen magani na zazzage tumbi. Ina kuma da suke buƙatar su ƙone ƙiba. Kuma akwai naku tsarabar na maganin rage ƙiba. Ina kuma matan da suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki. Mun zo muku da tsarabar sirrinki, yana gyaran mace ciki da waje. Ga mace da ta san kanta ba za ta rabu da sirrinki ba, domin shi ne kimar mace. Kuma 'yan mata, Mirabi House ba ta bar ku a baya ba. Mun zo muku da sirrika na farin jini. Akwai sabulu ingantacce da muka yi shi domin 'yan mata masu buƙatar mazajen aure. Ga masu neman ɗaukaka ta fannin kasuwancinsu, su ma mun zo musu da sirri na kasuwa iri daban-daban. Mirabi House, gidan gyaran matsalolin mata, domin an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Meye dalilinta na zuwa gida ta zauna tana cewa ba za ta koma gidan mijinta ba? Ai sai ka tambaye ta.
Matsala ne akan leda tsakar ɗaki. Leda ce mara kyau mara inganci. Ko kujera ta ɗaga za ta gyara sai ta yage.
Yanzu ke saboda leda kika ce ba za ki koma gidan miji ba?
Kowa ya je ga kayan ɗaki na sai yayi son barka. Inda ne na kasu leda tsakar ɗaki ce an kama ita ba ta da inganci.
To kin ga, kwantar da hankalinki.
Wannan dalilin baba shi yasa na garzaya kamfanin IBM Diba International Limited na karɓo irin samfuran da suke da shi.
Wannan ita ce fa ledar da nake faɗa mishi.
Baba, wannan su ne kayan kamfanin IBM Diba International Limited.
Wannan kamfani sun yi ƙoƙari kamar yadda na faɗa. Wannan leda na yaba ta.
Suna da sola. Irin wadda ake sawa a manyan tituna, street light, kuma wadda ake haɗawa manya-manyan kamfaninnika da ƙanana.
Ita wannan leda cikakkiya ce, tana zuwa mita 30 cip cip, wanda idan ka ware ta za ta baka yadi 33.
Dan Allah ka gaya min gaskiya. Yaya jikin nashi? To ba ni shi mana, ba ni shi mu gaisa. Ai ba na gari ne fa. Na je kusfa, ina hanyar dawowa kenan. Kasim, wai a nawa kake tafiya ne yau?
A'a. A yadda hukuma ta tsara mana a 100 nake tafiya daidai.
Dan Allah kai ta 150 da Allah.
Aminu, ai duk gaggawan mu duk saurin mu ko a nawa muke tafiya ba mu isa mu canja abin da Allah ya kaddara akan bawansa ba. Inda kuma ba so kake a zo kuma mu ma kuma mu saka iyalanmu da danginmu kuma a cikin wani alhinin ba. Ya haƙuri, Allah zai kai mu lafiya insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma ai na ji kaman ka ce yana magana ko?
Kasim, to wanda zai mutu yanzu ma ai yana iya magana ai har ma ya kalmar shahada.
Subhanallah. Allah ya bashi lafiya, ƙara kiyaye.
Takatar Allah, takatar Allah, ko ya
Nasiru.
Na.
Idan aka samu ta yanke shawarar cewa tana son za ta koma gidanka, to zan sa Adnan ya je ya nemo ka sai a gaya maka.
Yanzu baba shikenan haka zan ta zama ina jiran Fatima har sai ta yanke shawara. Daga ƙarshe kuma ta zo ta yanke shawarar cewa ba za ta koma gidana ba.
Dalilai biyu ne suka zama dole wanda zai sa sai ka koma yanzu dole mun yanke shawara. Dalilin farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ita bazawara ita ce take da zaɓi ta kawo miji ko kuma ta zaɓi gidan mijin da za ta koma. Budurwa kuwa neman izininta ake yi, in ta yi shiru shi kenan ta yi izini. Sai dalili mai ƙarfi na biyu, lamarin Fatima ya riga ya lalace. Ina tsoron kar mu je mata da cewa ta koma gidan kai zuwa ta yi mata da hankali.
Bayan yanzu mun samu cewa ta fara dawowa cikin hayyacinta da nutsuwarta. Ya ishe ka dalili kai ma ganin abin da ya faru yanzu.
To amma ai baba, ni na ga wannan shi ba shi da hujja, bai da hurumin da zai zo ya tare ni na faɗa ma irin waɗannan maganganun. Shi fa labarin ta kawai fa ya sani.
To ba komai, kai haƙuri.
Malam Nasir, ina ga bai kamata ka ci gaba da jan maganar ba. Ka riga ka ji abin da malam ya faɗa, kuma a matsayin da take yanzu bai kamata a ce an tirsasa ta ba. Yana da kyau a bata dama ta yi tunani, abin da ta yanke kuma da shi za a yi amfani.
Shikenan baba, na gode.
To ba komai, Allah ya albarka.
Na gode.
Allah ya kiyaye.
Salamu alaikum.
Ma, sannu da zuwa. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku shiru saboda kar ku tashe shi.
Haidar,
Ma.
Bacci yake yi ko kuwa suma yayi?
A'a, bacci yake yi, allurar bacci suka yi mishi. Saboda kafin a yi mishi allurar baccin ma sai da muka yi magana ni da shi.
Allah sarki Abba, amma dai Allah ya tsine wa waɗanda suka yi wa Abba wannan abu.
Wannan wani irin abu ne? Ya mutanen da suka aikata abu cikin jahilci za ki zo kina tsine musu?
Ai ko da jahilai ne sun cancanci a tsine musu.
Amal, ku yi haƙuri don Allah ku je waje. Amma ku yi haƙuri saboda likitan ya ce baya so mutane su zo su taru a kansa don Allah.
Haidar, kai ma duk rauni aka yi maka haka?
Ma. Da ni da Nasir duk mun ji ciwo har da wasu ma daga cikin mutanen ƙauyen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ma dai duk da sauƙi. Amal, ku yi haƙuri ku je waje don Allah.
Na yaya Jamilu.
Ya Jamilu baya gari, ya je shi kusufa. Amma na tabbata yanzu yana hanyar dawa. Please go out Allah.
Me ya je yi Jamilu a Kusba? Ko ya je wajen wannan yarinyar ne?
Ina kyautata zaton haka.
Kai Jamilu dai, kai Jamilu.
Kaga series ɗin nan ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data siya mu?
Ni da ke da dukkan waje ce. Ya san me yasa na ɗauko ki da kaki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi sa na ɗauko ki na ga ke kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka club ɗin da suke buga wasa. Na rasa yadda zan yi.
Abokina, eh, kama wasan namu ne kake kalla ne? Gashi na mun ci ɗaya.
To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi na yi in sira ta ƙi siya. To data kake amfani?
Ai ni data kamfanin raba gaddama nake amfani da shi.
Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ya ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa. Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba, muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazaru.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka.
Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan fiya wuta Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
The great Nigerian student! I want to hear. I want to vibrate. Vibrate. I want to vibrate. Vibrate. I want to talk. Talk. I want to talk.
Salfa mana.
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana!
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosoap. Dorosoap kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
That's good. Kana da good credential, sannan kuma ga working experience.
Gaskiya ne. Ai ranka daɗe, mun daɗe muna aikin construction. Kuma gaskiya duk aikin da na tsaya maka a kansa, wallahi za ka ji daɗin shi sa.
Okay. Za mu duba applicant namu, amma gaskiya yadda na gana kan nan, ina tunanin insha Allah za mu iya kiran ka interview.
Alhamdulillah. Kamar yadda na gaya ma a baya, wallahi za ka ji daɗin aiki da ni saboda ina da experience sosai. I promise you cewa in ka ɗauke ni aiki a kamfanin nan, insha Allah ba ka da matsala.
Okay. Hello, Alhaji. A ranka shi daɗe, ai ba sai ka kira waya ba dan za ka shigo ofis ɗina. A ka shigo, ka shigo, ka shigo, ka shigo Alhaji, ka shigo. To ba komai.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A ranka shi daɗe.
Ina gajiya.
Barka da zuwa, ranka shi daɗe. Lafiya kalau. Ashe ana ganin ku.
Ana ganin mu wallahi.
Ranka shi daɗe, na ji daɗin ganin ka. Ai ba za ka bar ofis ɗin nan ba sai ka rubuta min cek na miliyan 100.
A ba Alhaji, ko kuma ni ne za a rubuta wa ba?
A'a, alhajin Allah.
To Allah ya sa albarka.
Tamam.
Sanduna da Allah.
A to shikenan, ina ga za ka iya tafiya kamar yadda na gaya maka, insha Allah za mu neme ka.
To ba damuwa.
A Sa'adu kenan.
Ina wuni?
Lafiya, lafiya.
A'a.
To madalla.
Ranka daɗe, ka san shi ne?
A na waye shi. Mun yi aiki da shi ai.
Kana nufin Group Y and Company?
Sosai, bai wuce wata ɗaya ma rabonmu da shi ai.
To amma na ga cikin working experience nashi ba a rubuta sunan kamfani naku ba.
Eh, ai ba zai rubuta ba ai. A ina ba zai rubuta ba. Ai in ya rubuta kai ma kanka ba za ka ɗauke shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za su rikirkita ta wallahi. Ni kuma wallahi a yanzu babu abin da na tsana irin ga tashin hankalin mutum biyun nan. Zainab da Fatima. Saboda su ɗin abin da ya sa nake rangwanta musu. Saboda na fahimci kowa a cikin su niyyarsa ta alheri ce.
Haka ne ya malam. Ina ganin idan har ka amince, me zai hana ni in zauna da ita in ji ra'ayinta? In ya so ta gaya mun a cikin su biyu yaya ta ɗauki kowa a zuciyarta.
A ga kanan ga ta Adnan. Ai kai ɗan gida ne. Kuma duk wata matsala da ta shafi ɗan gidan nan ta shafe ka. Tunda ita ma yanzu kamar matsayin ya take a waje.
Gaskiya ne. Insha Allah zan samu lokaci sai mu zauna da ita. Insha Allah.
Bismillah. Daman da kai ya cancanta ku zauna ku tattauna. Saboda ni watakila za ta girma na ya zama wata maganar bata gaya mu.
Gaskiya ne.
Ai ba dan magarba ta kusa ba, ai da yanzu Kaduna nan fa.
A Kaduna?
Eh.
Me za ka je?
Zan je in dubo jikin Sheikh Hafiz baban Jamilu.
Au. Wai dama Sheikh Hafiz namu na nan Kaduna mahaifin Jamilu ne?
Mahaifinsa ne mana.
Ikon Allah. To ko zan zo mu je gobe.
Babu wata matsala.
To kamar ƙarfe nawa kamata zo?
Ai ni in na tashi da asuba ba na kwanciya sai ƙarfe 9.
To.
Ko da lokaci ka zo za mu iya tafiya.
To shikenan. To shikenan.
Madalla.
Na gode.
Yaya, yaya.
Ina Abba?
Eh, ɗakin yana ciki.
Mu je ka raka. Mu je ka nuna ɗakin.
Ki ga yaya. Baki ga yaya Jamilu ba ko kallon mu fa bai ba. Ai kaman a ruɗe yake ne.
Ban taɓa ganin baƙar rana irin ta yau ba.
Ai ka bari kawai. Malam addu'a kawai yake buƙata.
Haidar, Ka tashi ka tafi gida.
Umma.
Ka je ka ci abinci ka samu ka kwanta ka huta.
Na Umma, da kin bari sai gobe.
Ya zan bari sai gobe? Ka tafi ka je ka ɗauki Nasir. Ku tafi gida ku je ku ci abinci ku kwanta ku huta, kuna buƙatar hutu. Wannan raunin da yake jikinku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka suka yi wa Abba?
Wallahi.
Wai garin ya kai abin ya faru ne?
A wannan gari mai manya-manyan dutsuna ne wanda rabin mutanen garin dukansu bautar wata suke yi. Wasu daga cikinsu ma ba su ma da addini.
Ha! To amma ai mun saba zuwa garin ayi, ba mu taɓa samun irin waɗannan abubuwan ba.
Yaya, wa'annan mutanen fa na daban ne, domin su ya su ma sukan kai wa junansu farmaki wani lokacin.
To, sannu Umma.
Yawa sannu Jamilu, sannu da dawowa.
Daga yana Umma?
Daga Kusfa. Kaga dai irin abin da ya faru. Ya kamata Jamilu ka rage zuwa Kaduna ballantana Kusfa. Ka duba irin abubuwan da suke faruwa.
Insha Allah Umma. To amma me likitocin suka ce?
Sun mishi alluran bacci ne.
Manya sun fara bayyana fa, nan da an jima kaɗan asibitin nan zai kasance ba masaka tsinke.
Kai kuwa ba dole ba, mutum kamar Sheikh Hafiz a ce bai da lafiya, ai waɗansu ma daga Abuja daga sun taho.
Wannan ɗiyarsa ce?
Ita ce wacce fi so a cikin 'ya'yansa. Ita ce fa wacce aka ce ta sha guba akan mijinta zai sake aure fa.
A haba, ita ce?
Wallahi ita ce, ai tana auren ɗan gidan Sheikh Hafiz ne.
Oh, ikon Allah, wannan shine haɗin gambiza.
Wallahi kuwa.
Antamal, kika antumu.
Au, gubar ta sake ta kenan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
To fa. A to fa.
Wallahi ina ga ina da matsala kan abu ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane in baka da kuɗin nan su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murkunin wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga yalla bai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko kuna iya biyan kowane irin bil a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa egg jam da NECO da kuma TV subscription.
Zara Soft Data lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft nan take zai shiga.
Sannan masu saida data kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Idan har kika duba wannan fayil ɗin, za ki fahimci dalilin da yasa na ce miki Surayya ta ƙirƙiri makiya tsofaffi a rayuwarta.
Gaba ɗaya ba a gansu ba, kuma har da hard drive ɗinta.
Da su ta fita, sai da muka yi waya da ita ba.
Kun yi waya da ita?
Kwarai da gaske.
Har
Yanzu ina zargin Salim bai daina shaye-shaye ba.
Saboda me?
Ba shi da aikin yi a cikin gidan nan sai bacci.
Dakata.
Na zo ne na kashe ki.
Ki kashe ni?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don't shoot me, please.
Dalilin da yasa kika kashe Surayya.
Ya za a yi da kashe wacce take taimako na a rayuwa?
Mun yi bincike mai zurfi a kanki.
Ni ba terrorist ba, ni ba kidnapper ba, ni ba jami'in hukumar 'yan sanda ko soja. Me haɗa ni da bindiga?
Hasashen ki zai iya tabbata gaskiya, saboda zuwa yanzu ba mu da tabbaci, ba mu da masaniya namiji ne ko mace ne.
Na gaya miki ki bar mun komai a hannuna, ni na san me zan yi.
Lafiya? Me ya same ki?
Kai ne wanda kai ƙoƙarin ba da cin hanci. An nuna min bidiyon ka.
Ka ƙara ganin ta ne?
To wallahi zaki gani.
In ga alkhairi.
A fita a bani waje.
Ana nuna mata arziki kullum tana wa mutane shirme.
Wace irin rayuwa ce irin wannan? A ce ke baki da lokaci na kullum.
Wallahi duk yadda kai da jaki sai ya ci kara.
Abun nan fa akwai almara.
A yanayin aikin mu dama kullum ina sanar da ku cewa ku tsammaci abin da ba ku taɓa tsammani ba.
Ƙudiri. Wannan shiri zai fara zuwar muku ne daga ranar Alhamis 18 ga watan Septamba shekarar 2025 da muke ciki, da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel mai suna Kannywood Exclusive TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zuwar muku.
Idana ke ce mahaɗin ruhina, ni burina Jidda mazauna babu kokwanto.
Kira ta Jidda yau gashi Jamilu, Jamilu, Jamilun Jidda. Soyayya fushi, soyayya kuma dariya. Yau kai murmushi, gobe ka faɗa damuwa. Ga kuma kwarjini ga wanda ka so in bai ji ba. Mugun alhaki da ke iya damun rayuwa. Soyayya kasa ba a nesa da murmushi. Soyayya kasa baki a gaya koma fari. Soyayya kasa ido komawa dundumi. Soyayya kamar iska mai yaye guri. Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda. Ba ƙarfin da ke iya wargaza soyayya. Allah ne ya zabi Jamilu ya bai Jidda. Jidda ta so Jamilu kamar ta cire ranta, amma Jidda kishi na raba soyayya. A cikin sosai a tsinci hauka ma ba a shago.